Hankali na ga hanyar da zaka bi ka kai ga shago ka samu abin da kake so. Allah shi ya baka wannan hankali. So wannan hankalin ya baka ne saboda ka rarrabe abu mai kyau da mara kyau. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hadisi, idan kana so ka san menene mai kyau, menene kuma mara kyau, shine duk aikin da za ka yi, idan da za a ambaci aikin a bayanka, labarin kuma ya zo maka, za ka ji daɗin wannan labarin, aikata shi. Sannan duk wani aiki da za ka yi wanda a bayanka da za a yi magana akan aiki, labarin ya zo maka, ranka ba zai nasu da shi ba, za ka ji daɗi ba, ya ce ka nisanci wannan aiki. Misali, a ce bawan Allah nan kullum banda karatun Qur'ani ba shi da aiki yau shi karatun Alƙur'ani. Labarin ya zo maka, za ka ji wani zafi a kai? Duk lokaci da ka gan shi fa yana hanyar makaranta ne. Duk lokaci da ka gan shi yana masallaci. Da ya ji labarin wani na cikin matsala, taimaka masa yake. Ba wai ka yi don a faɗan ka jin ba ne, amma sai zamanto inda mutane za su faɗi wannan labarin ya dawo ga kunnuwanka, ba za ka ji ɓacin rai ba. Zai zama ɗaya da ashe wane ai da kun ga ya zo guri, kowa ya tanadi takalmansa. Kowa. Ai a hostel in ka ji garin kwaki ya bar, wane ya shigo. Da zaran ka ga wane ya wuce, to lallai fa abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. To yanzu don Allah, in wannan labarin ya dawo gare shi, zai ji daɗi? Saboda sai hankali an ba ta kiyasi yadda ita da kanta za ta iya gane wannan abu mai kyau ne, wannan abin kuma ba shi da kyau. Yace saboda haka an ba shi dama ya rarrabe tsakanin alheri da sharri, wattaqwa, tsoron Allah, wal fujur, da fajirci, duk wannan Allah ya ba shi dama. Saboda haka sai Allah ya kimsa mata wannan abin da muka faɗi. Wa ai wa arrafa, ya sanar da ita fujura, fajirci, wattaqwa, da tsoron Allah. Wa ma tamayyaza bihi, da abin da za ta rarrabe da shi baina rushdiha, tsakanin shirya ta, wa dalaliha, da batanta. Kana Ibn Abbas bayyana laha khairan, Allah ya bayyana mata alheri, wa sharran, da sharri, wa da'ata, da da'a, wal masiyatin, da sabo. Wa arrafa, kuma Allah ya sanar da ita ma ta'ti, abin da za ta zo da shi, wa ma tattaki, da abin da za ta kiyaye. Qala al mufassiruna, masu tafsiri suka ce, sama subhanahu, Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa bi sab'ati ashiya'an, da abubuwa guda bakwai a wannan sura. Da farko ash-shamsu, ya yi rantsuwa da rana, wal qamar, Allah ya yi rantsuwa da wata, wal layli, Allah ya rantsuwa da rana a da dare, wan nahari, Allah ya rantsuwa da kuma rana, was sama'i, Allah ya rantsuwa da sama, wal ardi, Allah ya rantsuwa da kasa, wa nafsil bashariya, Allah ya rantse da kuma halitta na mutum ɗan adam kansa, Allah ya yi rantsuwa da wannan ɗin. Izharan, don bayyanawa, da azamati kudratihi, ga girman kuduransa, ma'ana ikon shi Allah kansa, wan firadihi, da kuma kaɗaituwansa, bil uluhiyyati, da cancantar bauta. Dama tauhidi kashi uku ne, ya rabu gida uku. Akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai kuma tauhidin asma wa sifa. Rububiyya shine cancantar da halitta ga Allah, shine Rabbi, wanda shine ya halicci komai da ka sani, babu wanda yake da iko kuma ya halitta banda shi Allah. Azurtawa Allah ne mai yi, talautawa Allah ne mai yi, jinya a gurin Allah ne, ba da lafiya a gurin Allah ne. Duk abubuwa masu alaƙa da wannan rububiyya ne. Wannan da musulmi da wanda ba musulmi ba duk sun yi tasharuki a wannan, duk sun yarda da wannan. Akwai kuma tauhidul uluhiyya, shine cancantar da bauta ga Allah shi kaɗansa, ma'ana babu wanda ya cancanci bauta sai a bauta masa, sai Allah. Wannan kuma sai wanda ya imani shi ke yarda da wannan. Ya zamanto ka fuskantar da duk wani aikinka da za ka yi, zamanto saboda Allah kake yi. Akwai kuma asma'u was sifa, wanda yake da sunaye da sifofin Allah, kamar su al-alimu, al-qudra da makamancin su. To nan yake cewa wayannan matsaloli da Allah ya kawo ya yi rantsuwa da su, yana bayyana girmansa, girman ikonsa da kuma kaɗaitansa gurin a cancantar masa bauta. Wa isharatin, da kuma nuni, ila kasratil masali, ga yawan maslahohin tilka.
Wa'annan abubuwan ga shi ɗan adam. Wa azami, da girman nafiha, amfani, wa annaha la budda laha, ba makawa gare ta, min as-sani, dole akwai wanda ya yi su. Duk lokaci da ka ga wa'annan al'amura aka ambata su, to ai ba sai an gaya maka akwai wanda ya yi su. Mudabbirun, mai shirya da harakati ma ga motsin su, duk tafiya da suke, wani abu mai yin su, wa sakani wa sakanati hada da suwanta. To wa yake wannan? Shine Allah. Wa qala al-imam Fakhri: lamma kanat ash-shamsu, lokacin da rana ta kasance azama, mafi girman mahasusatin abubuwan gani, wa zakaraha ta'ala, Allah sai ya ambace ta ma awsafiha, tare da sifofinta al-arba'atin guda huɗu, addalatin masu shiryarwa ala azamiha, ga girmanta. Summa zakar subhanahu, sannan tsarkakekke ya ambaci zatihi, wadda sarkin sai tabbata, ya ambaci siffanta yadda take, jalla wa ala, bi sifati salasi, da siffofi guda uku, liyuhza aqalu, don hankali, liyahzil aqalu, don hankali ya ainihin rabota, bi Iraki, da giriskan jalalillahi, girman Allah ta'ala madaukakin sarki. Wato a nan yana nuna mana cewa Allah ya kawo sifofin nan wayancan huɗu, ya kawo wayannan uku, saboda me? Saboda shi ɗan adam